Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure? Zaliha, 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 labarin Zaliha, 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 labarin Zaliha. Wayo Zaliha, Zaliha, labarin Zaliha, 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 yeah, Zaliha, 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 Zaliha. Wayo Zaliha, Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure? Zaliha, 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 labarin Zaliha, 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 labarin Zaliha, labarin Zaliha.
Ah, jima fita za ka yi, shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin, amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Idan kai amfani da application ɗin Data Drop, suna da data mai sauƙi da kuma inganci.
Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi.
Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a yi a rage min farashi?
Ko ni ma sana'ata kenan, kuma abin da na zo nema kenan.
Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku injin farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop.
Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa, ya zan yi?
Shi ma muna yi, muna converting kati zuwa kuɗi.
Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci?
Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron Ƙorafe-ƙorafenku.
To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu?
Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop.
Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki.
Za ku iya yin subscription na cables ɗinku.
Za ku iya siyan katin jarabawa.
Kamar WAEC ko kuma NECO.
Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure? Zaliha, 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 labarin Zaliha, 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 labarin Zaliha.
Malam, lafiya kake ta bibiya ta?
Kin mun kama da wata kanwata ne da ta rasu shekarun baya. Wannan shine dalilin da sake ga ina yawan bibiyar ki a kowane lokaci.
Sannu, Allah ya ji kanta.
Dan Allah, in babu damuwa, zan iya kiran ki da kanwata?
Allah sarki, ba komai yaya na.
A gida ma ba a bar ka huta ba, a makaranta ma a hana ka huta. Gaskiya. Malam, me kuma na yi?
Ubanka kai. Watan daman duk wani shaye-shayen da ake a makarantar nan daman kai kake yi ko?
To ni kuma malam, ya aka yi ka san ni ke shaye-shaye?
Sha nake don ubanka. Na ce maka sha nake don ubanka. Wallahi sai na kai ka wajen principal.
Haba malam, ba za mu yi haka da kai ba. Kawai kasira ce. Da in ka sa aka kore ni a makarantar nan, za a samu matsala.
To yanzu kaga, ka yi wani abu maganan nan ta wuce. In kuma ka ki, wallahi zan kai ka wajen principal. Zagi na ma kake yi kenan. Matsiyaci. Kawo ta bar nan.
Kawai a dake ka hana ka kuka?
Zan doke ka wallahi. Daman ƙaryar iskanci ne kenan. Da ka tsaya mana don ubanka. Sha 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 kawai.
Kanwata, a koda yaushe idan ina tare da ke, farin ciki da annashuwa ƙaruwa yake a gare ni. Duk wani tunani da na rasa shine yake dawowa a gare ni. Duk sanda na ganki, ina ƙara samun nutsuwa a zuciyata.
Yayana kenan, kar ka ji komai, kana da kirki kuma kana da kima. Ba ruwanka da kowa, hakan kuma yana matuƙar burge ni. Ko ni nan ina farin cikin salar ganin farin cikinka.
To tattabaru.
Ke kuma ba dama ki gan mu sai kin yi ƙoƙarin raba mu.
To, ba ni nake neman ta ba, Malam Ibrahim ne yake neman ta ta kawo mai assignment ɗinta.
Ya salam, kin san fa na manta?
Ina za ki tuna tun da kina cikin alheri.
Ke fa banza ce wallahi. Sorry fa yayana, bari in je in kai mishi, anjima za mu haɗu.
Da ni da ke mun jima tare, Zaliha.
Na ce ba? Ki kula mun da kanki.
Mu zauna tare. Wayo Zaliha, ni da ya bari ni da ke.
Gida, gida. Gaba ɗaya duk shirin da muka yi ya wargaje.
Za ka nutsu ka mun bayani ne ko sai na baje ka nan dan wahala?
Wato mai gida, Kabiru na gani da Zaliha kuma soyayya suke yanzu haka na wasu tare.
What? Ka tabbatar da magana da kake gaya mun gaskiya ne?
Wallahi mai gida, na tabbatar ne, shi yasa na zo na sanar da kai da wuri.
Maza a je a kira musu Ajali yanzun nan.
Malamai, lafiya ku tare min hanya?
Gafara da aka fara nema, ba wai tambaya ba.
Ƙaramin almajiri shi yake allazi wahidi, babba sai dai ya Wahabu.
Na jinjina wa wannan jarumtar taka. Me tsakaninka da Zaliha?
Saboda wannan ku tare min hanya? Abin da zan ce muku shine a nan soyayya muke, kuma nan ba da jimawa ba za ta zama matata.
Ok? Yaro man kaza kenan. Hello? Da Allah yaron na ya biyo babban layi, da Allah ku tare shi a babban layin nan. Ku tare shi kawai, ya biyo wajen yanzun nan. In kun tare shi kawai za mu yi magana. Zan zo wajen yanzu.
Kai wani irin mara hankali ne zaka shigo min gida da gudu haka? Magana nake maka kai shiru.
Wasu ne suke neman rayuwata.
Me ka musu suke neman rayuwarka? Shine zaka faɗo min gida haka?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah sarki mai gida, ka ɗan bar shi ya huta, kaga shi ɗalibi ne.
Kun da kurwa ki bashi ya sha. In ya sha ya huta sai mu fita tare.
Na shiga damuwa don rashin mai bani gudunmawa. Na kan shiga ɗimuwa, ke kaɗai ce zaki ban ruwa. Wayyo damuwa.
Na gode.
Samu guri ka zauna, zuwa anjima za mu fita.
Zaliha ke ce garkuwa.
Assalamu alaikum.
Ah, Malam Ibrahim, akwai wani abu ne?
Akwai, yallaɓai. Akwai wani abu da yake shirin faruwa a makarantar nan. Kuma hakan ba ƙaramin matsala zai jawo makarantar nan.
Menene haka, Malam Ibrahim?
Wato jiya wasu ɓata gari sun bi wani ɗalibi daga makarantar nan. Wadda bincike ya tabbatar mana kuma akan mace ne. Duk da ban san waye shi ba, amma wadda ya cece shi, shi ya kawo mana labari. Kaga dole sai mun tashi tsaye akan yaran nan. Dan kar wata rana a yi kisa ko wani abu ya faru.
Wannan gaskiya ne. Tabbas babban matsala ne wannan. Kuma fitar wannan abun matsala ce ga makarantarmu. Dole a haɗa assembly don daƙile komai. Kuma dole a sa dokar soyayya a makarantar nan. Idan kana son yarinya, ka bi ta gidansu ba a nan ba, saboda gujewa faruwar haka gaba.
Ranka ya daɗe, wannan hukunci ya yi daidai, sai dai mu ce Allah shirya mana zuriya.
Amin, amin.
Zaliha ce a raina, abadan ba za ta mutu ba, sai ran da ni na kwanta. Zaliha ce a raina, abadan ba za ta mutu ba. Mai sauraro ka buɗe kunne, na zo da sauran batun Zaliha. Da na bar ku tun a ran nan, in za ku tuna kan batun rashin nan. Da na ce Zaliha gare ni ne an yi min haɗin nan. Kamar yadda na ce na yau hakan ne don ta tausaya min. Kuma na yi nasara tun da har gare ta na yi karbuwa. Daga yaya da ƙanwa akwan tashi mun ka fara so. Kuma gashi mun yi nisa, mai raba mu za ya sha wuya wa da ni da ita. Akan ta ita ɗai ni na dai na fashi makaranta. Kullum na kan zuwa kan lokaci ina ƙara fahimta. Idan na ba ta tazarar lokaci ina ƙanwata. Sai in ta sa ido sai ka ce mai yin farauta. Sai in na gano ta hankali na za ya kwanta. Akwan a tashi sabo har gida ni na kan rakata. Har ma mahaifiyarta tsabar zuwa na ta yi shaidar fuskata. Kamar ruwa da kifi ni da Zaliha kullum muna a tare. Koda cikin ajima idan ka duba bencin muna a jere. Barci yake raba mu, ta yaya wai rashin ta zana jure? Bani so na yo abin da zai saka ta ga na yi kuskure. Akan ta ni na dage da karatu a makaranta. Har ma na samu matsayin prefect ba za ni manta. Sai dai matsayin da na samu ya sanya ni kuka. A lokacin da ake faɗin ayyukan da ke akan wuyanmu, batu na farko wanda ya ɗauko malaminmu, batu ne akan soyayyar da ke gare mu. Ya ce ya sanya dokar soyayya cikin makaranta. Sai na ji ni a raina kamar da ni yake yi, ku fahimta. Sai na ji ni a raina in ajiye matsayin kawai don Zaliha. Haƙuri mai sauraro, ka biyo ni ta shidan ta zan faɗa ma ya mun kai.
Yawwa kai, tsaya. Ni fa akwai magana da nake so mu yi ma. Tun da shi yasa na bari sai da ma ka tashi in ce maka mu zo mu magana a hanya.
Ina jin ka.
Ka san da cewar jiya sun bi ni? Sale, ban san su waye bane, dan bana jin zan iya gane ko ɗaya daga cikin su. Sai dai kawai ina tunanin duk yanda aka yi suna da alaƙa da Zaliha.
Ba na tunanin haka. Abu ɗaya nake tunani. Sai dai in wani daga cikin manemanta ne ma haka.
Mutum ɗaya nake zargi.
Waye kenan?
Muktar, shi kaɗai nake zargi.
Muktar kuma?
Ƙwarai kuwa, domin Jidda ta faɗa min cewar yana santa, kuma ina da tabbacin kamar yadda ta gaya min zai iya aikata komai saboda ganin ya raba duk wanda ya tunkari Zaliha. Mu ne kawai bamu fahimci hakan ba, saboda yana tare da mu.
In dai haka ne to akwai matsala gaskiya.
Hausawa suka ce makashinka yana tare da kai.
In dai haka ne to ya kamata mu ma lallai mu tashi domin fuskantar yaƙin da ya tunkaro mu.
Kar ka damu abokina, wannan yaƙin nawa ne ni kaɗai. Ba na so wani daga cikin ku ya samu damuwa a sanadin haka.
Abokin gaskiya,
Ba zai taɓa barin abokinsa cikin irin wannan matsalar shi kaɗai ba. Saboda haka dole mu tashi mu fuskanci wannan matsalar tare.
Muktar, kake haɗuwar mu da kai.
Allah da ya kyauta. Amma kuma ko ka ɓaci gudu ba. Kai da mugun matsala wallahi.
Sa'an abu na kusa da na ƙarshe shine dokar soyayya.
Mai so shi ya san ya ake ji Zaliha cike ce rayuwa. Rayuwa ke ce garkuwa.
Mun lura da yawa daga cikin ba karatu suke zuwa yi ba, soyayya suke yi. Daga yau kar mu sake ganin wani ko wata suna hira. Muddin in dai ba lamari ba ne na karatu suke a makarantar nan. Duk wanda muka samu da ɗaya daga cikin wannan zai fuskanci hukunci mai tsaurin gaske. Idan har yarinya kake so, ka bi ta har gidan iyayenta, ba a nan makarantar ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Sannan duk wani mai mukami a makarantar nan zai sa ido akan haka. A nan muka kawo ƙarshen wannan satin, sai wani satin Allah ya kai mu.
Na shiga damuwa don rashin mai bani gudunmawa. Nakan shiga ɗimuwa, ke kaɗai ce zaki ban ruwa. Wayyo damuwa.
Wannan shine ga samu ga rashi. Gashi dokar a hannunmu take.
Da ni da ke mun jima tare, Zaliha.
Idan kai amfani da application ɗin Data Drop, suna da data mai sauƙi da kuma inganci.
Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi.
Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a yi a rage min farashi?
Ko ni ma sana'ata kenan, kuma abin da na zo nema kenan.
Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku injin, farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop.
Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa, ya zan yi?
Shi ma muna yi, muna converting kati zuwa kuɗi.
Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci?
Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu?
Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop.
Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki.
Za ku iya yin subscription na cables ɗinku.
Za ku iya siyan katin jarabawa.
Kamar WAEC ko kuma NECO.
Rariya, wai wace irin data ce wanda muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji mai nasara. Alhaji ne ya ce min kuna Zoom live kuma ya ji na ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, hanzu zama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi tai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation ga masu application na data. Za ku iya sara a gurinmu a cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shine na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Ga na dawo.
Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure.